Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 37. Giwa ta kuma murmusawa ta shafi gefen fuskarsa kaɗan, ta ce, "Na san za ka iya, gwarzona. Na gama iyaka tunanina, idan ba kai ba, babu wanda zai riƙe min Umaima bisa gaskiya da riƙon amana. Na yarda da kai, gwarzona." Shi ma murmushin ya sakar mata, su duka biyun suna ta duban juna. Miƙewa Muhibba ta dubi Zara ta ce, "Princess, zan wuce, zan koma masaukina. Ina fata za ki duk abubuwan da na faɗa miki." Zara ta sauke ajiyar zuciya haɗi da jinjina mata kai, ta ɗan turo baki gaba kaɗan. Muhibba ta sakar mata murmushi, kana ta ɗan dafa ta. Kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta sa kai ta shige cikin tsananin karayar zuciya. Ya sani Rahima bata dace da ranka ya daɗe ba, amma ya za ta yi idan zaɓinsa kenan? Bayan abubuwan da suka faru da shi, ba ta fata ta kuma ganinsa cikin tashin hankali. Kuma ta yi imani duk ran da ya san abin da mahaifiyarsa da 'yan uwansa suke yi, zai shiga cikin tashin hankali matuƙa. Ba za ta so ta ƙara masa akan matsalar Rahima ba. Da haka za ta yi masa addu'ar Allah ya sa alkhairi a cikin aurensa da Rahima, ya kuma shirye ta, ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ahalin da yake ƙoƙarin ginawa tare da ita. Tana fatan aurensa da Rahima ya zamo silar shiryarta, domin shi ɗin mutumin kirki ne, ya cancanci mace ta ƙwarai. A hankali ta saka hannu ta murɗa handle ɗin ƙofar. Idanunta da ke kallon ƙasa suka soma hango haɗaɗɗen takalmin kuftar da ke ƙafarsa. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ga wani musulmin ƙamshi da ya sallama a ƙofofin hancinta. Ƙamshin nan da dai ya cika motar abokinsa sanda suka maida ta gida. Cikin daƙiƙa zuciyarta ke harba da sauri-sauri. A hankali take ƙoƙarin ɗago ƙwayar idanunta, zuciyarta bata daina harbawa ba, har ta ɗago sosai suka dubi juna. Gani ta idanunsa ƙyam a kanta, hannayensa harɗe waje guda, fuskarsa ɗauke da alamar tambayar ya aka yi ta dawo. Ta haɗiye yawu da kyar, ganin babu wata walwala akan fuskarsa. Ta yi ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi wanda kai tsaye zaka kira shi da na yaƙi. "Your Highness, barka da sauka." Ta yi magana cikin rabewar kalmomi. Sai da ya kuma ɗiban wasu daƙiƙu kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya mata alama da kai, alamun amsa ba tare da ya furta komai ba. Sai duban tuhuma kawai yake mata, wanda sosai hakan ya haifar mata da tsarguwa. Ta ɗan da kanta tana ƙoƙarin matsawa alamun bashi hanya. Bai janye idanunsa ba, har sai da ya ga tana ƙoƙarin ɗago fuskarta. Ya yi saurin kau da fuskarsa, saboda zuciyarsa da ta kasa nutsuwa. Muhibba ta sa kai ta shige, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Kamar daga sama ta ji muryarsa na faɗin, "Me yasa kika dawo?" Ta ji tambayar kamar sauka a rado. Ta ɗago da sauri tana dubansa. Sosai ya haɗe gira. Rasa me za ta ce mishi tai, sai murza in yatsunta take. Da wutsiyar idanu yake dubanta, alamun yana jiran amsarta. Sai da ta haɗiyi yawu da kyar, kana ta soma ƙoƙarin haɗo kalamai akan harshenta. Duk da cewa lokaci guda ta ji ba ta ƙaunar ta yi masa ƙarya, amma babu yadda ta iya ne. Dama lecture free week nake da shi, shi yasa na koma gida. And mommy was sick, so na je duba jikinta ne. But she's okay now, shi yasa na dawo saboda exams. Ta ƙara da ƙyar kamar mai laifin da aka titsiye a gaban kuliya. Ya tsare ta da idanu sosai, kana ya ce, "Dole sai cikin masarautar nan zaki zauna?" Maganar ta haifar mata da sanyin jiki. Dan san bata fahimci cewa ya faɗi hakan ne gudun kada ya zire kuma attempting ɗin cutar da ita idan suna zaune gida ɗaya ba. Ita kam ji ta yi magana tasa kamar hannunka mai sanda yake mata. Bata kai ga bashi amsa ba, ta kuma jiyo muryar shi yana faɗin, "Ko dan a nan ɗin kina da wanda zai baki kariya. A can ko baki da cikakken tsaro." Ta yi saurin ɗagowa tana dubansa, dan sai yanzu ta fahimci me yake nufi. Sai dai tuni ya saka ya nufi cikin ɗakin ba tare da ya tsaya jiran amsa daga gare ta ba. Ta bi bayansa da kallo haɗi da sake murmushi kaɗan. Daga nan inda take tsaye tana iya hango alamu daga yanayin Zahara, ko shakka babu ta ɗauki huɗubar da ta yi mata na cewar ta nemi yafiyar mahaifinta. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali, zuciyarta na mata wani irin sanyi. Mahmud da yarsa za su samu sasantawa. A haka ta nufi masaukinta, ta yi kwance tana tunanin abubuwa da dama. Sai dai duk juyi da za ta yi, sai ranka ya daɗe ya faɗo mata. Me yasa tunaninsa ya addabe ta? To ko dai dan tana jin damuwa ne na laifin da ta yi masa. To amma yanzu fa, ai ya kamata ta yakice shi a zuciyarta. Tunda ta tabbata Zara ta ɗauki huɗubarta, ta baiwa mahaifin nata haƙuri sun sasanta tsakaninsu. Ta kuma sake murmushi a hankali tana tuna haɗuwarsa ta ɗazu. Kalamansa na ƙarshe zuciyarta ke ta nanatawa. "Kina da wanda zai baki kariya a nan." Ta kuma sake murmushi a hankali haɗi da limshe idanunta. Washe gari Zara ke sanar da ita yadda suka yi da mahaifinta. Sosai ta ji daɗin hakan. Sai dai a cewa Zaharan duk saboda Muhibban ta yi hakan. A je dai a haka ta ji daɗi sosai da suka sasanta tsakaninsu. Za ta so koma gida tunda ta yi muhimmin abin da ya dawo da ita.
Sai dai alkawarin da ta ɗaukar uban Doma da mahaukaciyar matan nan har ma da Jafar shine kawai zai iya zaunar da ita a masarautar. Bayan haka bata ga kuma me za ta zauna ta yi ba, tunda ta yi abin da ya dawo da ita. A bakin Zara take jin cewar mahaifinta ya sanar da ita an saka bikinsu da Rahima nan da sati 2, kuma ta ba shi goyon bayanta duk da cewa ba ta ƙaunar alaƙarsu da Rahima. Amma tunda yana so za ta yi haƙuri ta karɓa, muddin hakan zai faranta masa rai. Take jikin Muhibba ya sanyi kamar an tsoma ta a ƙanƙara. Ta ɗago idanunta masu rauni tana duban Zara da su. Kika ce an saka auren faɗinki? Zara ta jinjina mata kai ta ce haka fa ya ce, an tsaida aurensu nan da sati 2, don masu mulki ba sa jira. Amma na gaya masa dan dai kawai yana so ne, idan ta ni ne ba na son ya aure ta. Kin san me ya ce min? Wai ba shi da yadda zai yi ne. Ta ƙara shi cikin sanyin murya tana mai zama akan korayen ciyayin da suka yi wa lambun ƙawanya. Muhibba ta zauna a sanye tana mai jinjina lamarin. Nan da sati 2 ranka ya daɗe zai auri matan nan. Ta haɗiyi yawu da kyar tana mai ayyana a cikin zuciyarta. Tabbas ba za ta jira sati 2 ta mata a masarautar nan ba, gara kawai ta tafi. Dan Allah ya gani ba za ta juri ganin auren ranka ya daɗe da matan nan ba. Za ta ji kamar ta ci amanarsa ne, tunda ita ta san me zai aura. Shi kuma bai san me zai aura ba. Duk surutun da Zara ke mata ba ta ɗaukar komai, tuni ta yi nisa cikin duniyar tunani. Yarima Mahmud da Turaki kuwa daga can saman bene suke hangen Zara da Muhibba. Hannayensa harɗe ta baya yake duban su, zuciyarsa na ci gaba da raya masa wasu abubuwa. Turaki da ke tsaye gefensa ya sauke ajiyar zuciya kaɗan, kana ya ce, Your Highness, har yanzu kana nan akan bakarka na barin ƙasar nan? Don Allah ka sake tunani sosai. Wacce kake shirin yin wannan abu domin ta? Gashi ta kwantar da hankalinta. Ranka ya daɗe, a tunani na fa ba sai ka tafi ba. Ba tare da ya dube shi ba, har lokacin idanunsa na ga Muhibba, yake furta, na tabbatar wannan aikinta ne. Ina da tabbacin ita ta shawo kan Zara. Lallai tana da tasiri akan ‘yata. Sai dai ita ɗin ba mai zama cikin masarautar nan ba ce. Akwai ran da za ta gama abin da ya kawo ta da tafi. Ina jin tsoron idan ta tafi Zara za ta iya koma ruwa. Musamman akwai ire-iren su Yazid a cikin masarautar nan masu ɓata zuciyarta da gurɓataccen tunani. Zai fi kyau idan na ɗauke ta daga cikin masarautar nan. Turaki ya yi shiru yana dubansa. Lokaci guda yake girgiza kai ce, I'm sorry ranka ya daɗe. Amma ya zama dole na faɗa maka gaskiya, har dai kana kan matsayinka na abokina. Mahmud, bari mu faɗa maka magana da siga ta abokantaka. Mu aje mulki da matsayinka a gefe. Ina maka magana ne a matsayina na abokinka, ba a matsayinka na saraki ba. Wannan hukuncin da kake ƙoƙarin yankewa, akwai ranar da za ka yi nadamar yinsa. Your life is right here, cikin masarautar nan. Baka da sauran rayuwa a Spain. Cikin ƙaraji ce da Turaki, ba na buƙatar jin ra'ayinka. Turaki ya nisa kaɗan, kana ya furta, kenan, na ji baka neman shawarata. Amma ya zama dole na faɗa maka ko da ba za ka saurare ni ba, Your Royal Highness. Haka za ka tafi kana mai saɓa alƙawari? Haka za ka tafi ka bar mutuwar mahaifinka da matarka unpunished? Haka za ka tafi ka ƙyale mahaifiyarka da jin kunya bayan ta aminta da kai? Haka za ka tafi ka bar al'ummarka masu ƙaunarka broken? Ya ɗan sassauta muryarsa yana mai ci gaba da faɗin, haka za ka tafi ka ƙyale ta da ƙaninka mai kwaɗayin jikinta a cikin masarautar nan bayan ka mata alƙawarin kare ta? Haka za ka tafi ka hana zuciyarka kasancewa da zaɓinta? You can't leave all this behind, Your Highness. Ya ƙarishe yana mai duban abokin nasa cikin wani irin yanayi. A hankali ya karkato yana duban Turaki, zuciyarsa na kuma bugawa. Lokaci guda ke furta, what exactly do you mean? Wace ce kake nufi? Turaki bai bashi amsa ba, sai ma mai da dubansa ɓangaren da su Muhibba ke zaune da yayi. Lokaci guda ci gaba da faɗin, you can't deny it, Your Highness. Kana son ta sosai. Ya ƙarishe yana duban Mahmud ɗin cikin idanu. Bai iya furta komai ba sai duban Turaki da yake babu ko kyafta ido. Fuska nan tasa kamar bai taɓa dariya ba. Turaki ya ci gaba da sakin huce yana furta, Your Highness, abin da kake ƙoƙarin yi cin amana masarauta ne, cin amana al'ummarka ne, cin amana ahalinka ne. Ba a san sarki da saɓa alƙawari ba, ranka ya daɗe. Ba a san sarki da saɓa alƙawari ba, ranka ya daɗe. Sunan sarakuna ne cika alƙawari da yin magana ƙwara ɗaya tak. Kada ka zamo sarki na farko da zai bar abin faɗa a tarihi. Da tsananin mamaki Mahmud yake dubansa. Shi ne Turaki ke faɗa masa magana haka? Lokaci guda ya gyaran murya, falon ya amsa. Take hadiminsa ya ƙaraso yana mai zubi ya haɗe da kwasar gaisuwa. Har lokacin idanunsa na ga Turaki, hannayensa harɗe ta baya. Fuska nan tasa ko tamau. Sai da ya kwashe daƙiƙu kamar ba zai magana ba, hadimin nasa na nan a risina a wajen. Sai kuma ya buɗe murya ce, kai masa rakiya zuwa ƙofar fada, kuma kar a sake barinsa ya shigo har sai na ba da umarnin hakan. Turaki ya da kansa ƙasa don ya san hakan ka iya faruwa. Lokaci guda yake furta, I'm sorry, Your Highness, but I know my way out.
Yana faɗin hakan ya risina ya ce, "Na barka lafiya, ranka ya daɗe." Lokaci guda ya sa kai ya nufi ƙofa. Barde ya miƙe yana, "An gama, ranka ya daɗe, Allah shi ja zamaninka." Lokaci guda ya bi bayan Turaki yana furta, "Fada ba ta maraba da kai." Mahmud da ke nan tsaye furzar da huci mai tsananin ɗumi, zuciyarsa na masa ƙuna. Yana mai tuhumar kansa da abubuwan da Turaki ya zayyano masa. Ciki babu wanda ya tsaya masa a rai kamar cewa da yana son yarinyar nan. Hannayensa biyu ya sa ya shafe fuskarsa yana mai kuma furzar da huci, yake taka cikin tamfatsetsen falon nasa cikin taku ɗaiɗai irin na masu mulki. Yau kusan sati guda kenan ba su Uban Doma, babu labarinsu. Faɗin tashi hankalin da Giwa take ciki kuwa ɓata baki ne. Ga duk wanda ya mata farin sani, kallo ɗaya zai mata ya fahimci bata cikin hayyacinta. Tabbas duniya ta mata atishawa tsaki, abubuwa sun ci gaba da tafiya ba yadda ta so ba. A halin yanzu naɗin sarautar Mahmud da auren Jamal da Umaima ne kaɗai take tunanin su ne sa'arta ta ƙarshe. Amma kan ɓacewar Izzatu da Jafar har ma da Uban Doma ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Daga ita har Waziri an rasa mai dannan wani. Shi ma a nasa tunanin lokaci yayi da zai juya mata baya. Da a nasa tsarin da zarar sun kauda Mahmud daga kan karagar tasa ce, don ko kusa ba zai bari ya da ya ɗale karagar ba. Wannan ƙuduri nasa ya jima a cikin zuciyarsa tun ba yanzu ba. A ɓangaren Yarima Mahmud kuwa, tunanin abubuwan da Turaki ya faɗa masa sun kasa ɓacewa daga kwanyarsa. Kullum cikin tunani yake, kalaman Turaki na ƙarshe sun tsaya masa a zuciya. Abin da kake ƙoƙarin yi cin amana masarauta ne, cin amana ahalinka ne, cin amana al'ummarka ne, cin amana zuciyarka ne. Ya kuma limshe idanunsa a hankali yana mai ajiye fensir ɗin da yake zanen da shi. Ya miƙe yana zagaye farfajiyar benen nasa, lokaci guda yana tunanin abin yi. Wata zuciya ta ce, "Ka sami ‘yarka da batun, kan rana tsaka ta ga za ku koma Spain ta kuma zargin ka da wani abin." Ya kuma sauke ajiyar zuciya a hankali, kana ya kiran hadiminsa ya ce ya kira masa ‘yarsa Zara. Babu jima Zara ta shigo kanta a ƙasa, ta duka ta gaida mahaifin nata. Ya amsa mata da sakin fuska, kana ya nuna mata gefensa ya ce ta zo ta zauna. Ta ɗan ɗago idanunta ta dube shi daga nan ƙasan inda yake zaune, ta ce, "Fa, kai fa mai martaba ne yanzu." Ya murmusa kaɗan ya ce, "Ke ma mai martaba ce, zo ki zauna." Ta miƙe cike da jin nauyi ta isa ta zauna a ɗarare, ba kamar yadda ta saba ba a baya, domin kuwa tabbas mulki ba ƙarya ba ne, akwai shi da gizo. Mahmud ya karkato kaɗan yana dubanta, kada ya gyara murya ya soma faɗin, "Zara, ina son ki sani duk abin da nake yi saboda ke nake yi. Ba zan yi abin da zai cutar da ke ba, kuma ba zan yanke shawarar da ba za ta yi miki amfani ba." Yadda yake magana gaba ɗaya sai jikinta ya sanyi, ta ɗan ɗago idanunta masu rauni ta ce, "Fa, ka fara bani tsoro fa, kawai ka gaya min menene, na san ba za ka cutar da ni ba ai. Anti Muhibba ta ce a koda yaushe na kasance mai kyautata zato ga mutane, musamman ma kai fa, saboda kai babana ne, kuma kana so na a kowane hali. Amma yadda kake min magana yanzu fa, sai nake jin tsoron abin da zai fito daga bakinka. Gaba ɗaya ka canza tun da muka dawo ƙasar nan. Fa, wai menene kake tsoron gaya min ne?" Ta ƙarashe cikin raunin murya. Da wani sirtaccen murmushi yake dubanta, a zuciyarsa yana nanata sunan Muhibba. Lokaci guda ya jinjina kai ya ce, "Yotiya was right. Ina ƙaunar ki sosai, kuma ba zan yi abin da zai cutar da ke ba. Zara, na yanke shawarar za mu koma Spain da zarar na auri Rahima. Za mu yi sabuwar rayuwa a can mu uku." Da tsananin mamaki Zara take dubansa. Da ɗan girgiza kai ta ce, "Is that really necessary? Wai za mu sake koma Spain kuma da matan nan? Amma fa," katse ta yi da faɗin, "Is for the best, Zara, na miki alƙawari." Kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru cikin tsananin sanyin jiki. "Idan haka ka ce shi kenan fa." Lokaci guda ta miƙe ta ɗan da kanta ƙasa. "Na barka lafiya fa." Ya jinjina mata kai a hankali yana binta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. A hanya Muhibba ta hange ta tana tafi tana matse hawaye. Ba shiri ta bi bayanta tana tunanin me ya faru da ita. Can ƙasan wata bishiya Zara ta zauna. Ta ci gaba da kuka a hankali. Muhibba ta ƙaraso ta ɗan dafa kafaɗarta. "Are you alright?" Ta tambaya tana duban Zara. Miƙewa Zara ta rungume ta sosai tana ci gaba da kuka. Muhibba da ke tsaye kamar wata gunki tana sauraron kukan da yarinya ke yi. Ta so rarrashinta a hankali tana tambaya ta me ke faruwa. Zara ta sa hannu ta goge hawayen da suka jiƙa mata fuska. "Wai faɗina ne ya ce za mu koma Spain da zama bayan ya auri waccan mayya." Ta ƙarashe tana sakin huci, hawaye na kuma gangaro mata. Kamar sauka a rada haka Muhibba ta ji batun komawar su Spain. "Tsaya, bai kamata ya haka ba. Ina nufin rayuwarsa tana nan." Zara ta jinjina kai ta ce, "Ni ma bana son zama da waccan matar. Bana son ta a cikin rayuwarmu. Duk iyaka ƙoƙari na dan na so ta ko kaɗan ne, wallahi bana jin santa. Kullum ƙara tsanata nake. Sannan ma abin da ya fi damuna, bana son mu rabu. Idan na koma Spain shikenan ba zan sake ganin ki ba tiya." Ta Ya ƙarashe cikin tsananin rawar murya irin ta mai kuka. Muhibba ta janyo ta ta rungume ta kaɗan tana lallashi. "Everything will be alright, insha Allah. Kin ji, ki kwantar da hankalinki." Zara ta yi shiru cikin ƙirjinta tana ci gaba da ajiyar zuciya. Muhibba na shafa bayanta a hankali. Su duka biyun zukatansu na bugawa. So wannan shine dalilin da ya sa ranka ya daɗe ya dage da batun auren matan nan lokaci guda? Turai za su tafi tare. Ashe kenan ba zai tsaya a naɗa shi sarauta ba. Hakan na nufin idan ya tafi wani zai maye gurbin sa ya zamo sarki. To waye zai maye gurbin nasa? Yazid, sunan da zuciyarta ta raya mata kenan. Take ta shiga girgiza kai tana ayyana a cikin zuciyarta ba za ta taɓa barin hakan ta kasance ba. Yazid ba zai zama sarki ba, ko da na rana guda ne kuwa. Tana buƙatar ta shirya wani abin cikin gaggawa. Ta ƙara shi tana tunanin menene abin yi. A can masarautar su Rahima kuwa, amarya sai gyara take da shirin biki ba ji ba gani. Duk da cewar Yazid ya takura mata da waya, akan sai ta dawo masarautar sun yi final goodbye da juna. Yau ɗin ma waya ce makale a kunnenta, ana mata gyaran jiki. Ta yi excusing ɗin kanta tana ci gaba da amsa kiran nasa. "Wai me kake nema ne a wajena, Prince? Na zaci mun yi sallama ai." Yazid ya murmusa kaɗan yana shafa haɓarsa. Ya ce, "Ranki ya daɗe amarya, haƙuri zaki ki da masarautar nan don mu yi proper goodbye. I'm not even sure idan zan iya barwa Mahmud ke gaba ɗaya." Farzar da huci tai tana mai rausayar da idanu, ta ce, "Ka ga Yazid, don Allah bana cikin wannan wasan naka. It's over tsakaninmu, don Allah ka ƙyale ni na ji da." Katse ta yi da faɗin, "And who is playing games with you? It's not over until I say so. Ki dawo masarauta mai sallama ƙarshe idan har kina son Mahmud ya zama naki." Ta furzar da huci kaɗan tana mai dafe kanta ta ce, "But me zan ce? Ta ya zan ɗauki ƙafafu in tafi masarautar mijina? Tun ba ɗaura aure an kawo ni ba. Ka san yadda abubuwan sarauta suke. Yanzu yin hakan sai ya zama wani babban scandal." Katse ta yi da faɗin, "Come up with something. Ko ma meye? Ba yarki tana masarautar ba? Kuma akasarin zaman ki tunda yayarki ta yi aure ya dawo wannan masarautar ne. Sai ki san ƙarya da zaki yi ki zo, idan kuma ba haka ba." Ya yi mata murmushi ba tare da ya ce komai ba. Cike da ƙosa ta ce, "Fine, na ji. Zan ga me zan iya yi." Yazid ya ce, "Ba wai zaki ga me zaki iya yi ba ne. Dole ki zo, ko don samun zaman lafiyarki da kwanciyar hankali. Mu haɗu gobe a inda muka saba haɗuwa." Daga haka ya katse kiran ba tare da ya kuma sauraron ta ba. Muhibba da ke makale jikin bene tsafta ji tattaunawa Yazid da Rahima. Cikin sanda ta yi ƙoƙarin ficewa daga sashen ba tare da ta shige ba. Ɗaki ta komo tana tunanin mafita. Ta tuna Yazid ya ce da Rahima su haɗu gobe inda suka saba haɗuwa, ba sai ta shigo cikin masarautar ba don gudun maganganun mutane. Hakan zai sa babu wanda zai gane ma ta zo masarautar, ko da ko yayarta ce Gimbiya Zinat. Muhibba ta kume a ɗaki tana ta tunanin abin yi. Wata dabara ce ta faɗo mata. Kai tsaye ɗakin Zara ta nufa. Yayin da ta tadda Zara tana bai wasu bayi guda biyu umarnin kintsa wasu kayanta. Alamun ta sadu da ta soma shirya wasu kayayyakinta don tafiya ƙasar Spain da ke gabansu. Tana ganin Muhibba ta sakar mata murmushi ta isa gare ta. Muhibba ta dube ta, ta dubi kuyangin nan guda biyu da ke shirya kayayyakin Zara. Ta ɗan waro idanu waje ta ce, "Kin fara packing already?" Zara ta ɗan taɓe baki ta ce, "Kind of, since I don't have any choice." Muhibba ta sakar mata murmushi wanda ya fi kama da yaƙe. Zara ta yi wa kuyangin alama da su fice. Lokaci guda Muhibba ta janyo hannunta suka zauna a kujera. Muhibba ta yi gyaran murya kaɗan, tana mai tsare Zaran da idanu ta ce, "Do you really want to leave?" Zara ta farzar da iska kaɗan ta ce, "Only because I don't have a choice. I'm doing this for my pa. Idan ta nice ba na son ya auri matan nan, balle har mu bar ƙasar nan tare da ita." Muhibba ta jinjina kai ta ce, "To ki kwantar da hankalinki Zara. You are not leaving and your pa is not getting married to that woman. I promise you." Zara ta dube ta da mamaki. "To ta yaya?" Muhibba ta kuma gyara zama ta ce, "I have a plan. Matso ki ji." Babu musu Zara ta matso kusa da ita sosai. Take ta sanar da Zara abin da ta shirya a zuciyarta. Cikin rashin fahimta abin da Muhibba ke nufi Zara ta ce, "Amma idan ya ki zuwa fa?" Muhibba ta murmusa ta ce, "Ke kaɗai ne wani abu zai same ki ya bar duk abin da yake ya fito. So ba zai ki zuwa ba." Zara ta ɗan yi jim ta ce, "To wai ma me zai gani? Ban gane ba." Muhibba ta kuma murmusawa ta ce, "Abin da zai hana shi auren mata da ba kya so ya aura shi zai gani. Abin da nake so kawai ki shine ki yarda da ni kuma ki bi tsarin da na shirya. Kin fahimta?" Zara ta jinjina kai a hankali ta ce, "Na yarda da ke, na yarda da ke tiya." Muhibba ta murmusa ta ce, "Goban da yamma." Jinjina mata kai Zara ta ce, "Na fahimta." Da wannan shawara Muhibba har ma da Zaran suka samu bacci mai kyau. Washe gari Zara ta samu mahaifinta da batun tana so ta je ta duba uncle ɗinta Fuad a asibiti kafin su bar ƙasar. Mahmud ya amince mata, amma da sharaɗin Umaima ko Jakadiya ɗaya daga ciki za su raka ta. Zara ta ce fuska ta ce, "Fa, Har da gidajen ƙawaye na fa zan zaga ne musu sallama, ni ba na sa rakiyar kowa. Da wutsiyar idanu ya dube ta. Daƙiƙa guda ta gifta, kana ya girgiza kai ce ba na son gardama. Ta sadda kanta ƙasa kaɗan ta ce shikenan, zan faɗa a jakadiya. Bai tanka mata ba sai ma kiran hadiminsa da ya yi. Hadimin ya ƙaraso ya zube yana kwasan gaisuwa. Mahmud da ke tsaye hannayensa haɗe a baya ya buɗe murya kaɗan ya ce barde, a yi min isan jakadiya. Barde ya ɗago hannu alamun jinjina. Allah shi taimake ka, an gama ranka shi daɗe. Ya miƙe daga durkushen da yake da sauri ya fice don isar da saƙon shugabansa. Zara ta saki baki kawai tana duba mahaifin nata wanda ga dukkan alamu mulkin ya soma ratsa jikin shi. Ta yi imani da a baya ne iyaka abin da take so shi za a yi, amma yanzu abubuwa yake irin na masu ji da mulki. Ta haɗi yawu da kyar, dan idan ita da jakadiya za su yi tafiyar, shirinsa da Muhibba zai ɓaci. Yanzu me za ta yi? Ba ta kai ga samun amsa ba jakadiya ta shigo, ta duka ta gaida sarki. Mahmud ya gyara murya kaɗan ya ambato sunan jakadiya. Allah shi baka yawa rai, jakadiya ta faɗi tana kuma rusunawa alamun gaisuwa. A tafi da ita duk inda take son zuwa. Kar ki rabu da ita daidai da daƙiƙa guda. Jakadiya ta kuma rusuna bayan ta dubi Zara da ke tsaye a gefen babanta, kana ta ce an gama ranka shi daɗe. Insha Allah ko ƙuda ba zai taɓa ta ba. Zara ta narka ma jakadiya harara, dan yadda ba ta ƙaunar kakarta giwa, haka ba ta ƙaunar jakadiya. Ya jinjina musu kai haɗi da ba su izinin fita. To fa, yanzu ya za a yi kenan? Menene mafita ga su Muhibba? Anya shirinsu zai yiwu? Ko dai wani sabo za su sake tsarawa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.